الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu ta wannan mako tana magana akan addu'a da mahaɗin karɓar addu'a. So da yawa za mutum zai ce, "Ni fa na yi ta addu'a malam, rannan ka ba da addu'a na yi, na yi cikin carbi, na kwana ina yi, na yi dubu dubu amma na ji shiru." To mahaɗin ne bai haɗu daidai ba. E, addu'a tana da mahaɗinta. Shi yasa wani sai ya addu'a ɗaya sai ga an karɓa, wani sai ya dubu ya ga ba a karɓa ba. Matsalar daga mahaɗin ne. Akwai mahaɗin lokaci, akwai mahaɗin guri, akwai mahaɗin da ya shafe ka kai kanka. To mahaɗan ne za mu tattauna a kansu. Duk da rahamar Allah da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa da tausayinsa da kirkinsa, duk sai ya zama ba mahaɗin ma Allah ya amsa addu'a ka saboda wani dalili ɗaya, shine ikhlasi. Shi yasa karuwa da ta bawa kare ruwa, sai Allah ya mata gafara. Ba fa ta ta tuba ba, karuwanci ta fito, karuwanci za ta, ta ji kishirwa ta rasa ruwa, ta zo ta tarar da rijiya babu guga, ta shiga rijiyar tare da hatsarin cikin shiga rijiya, ta ɗebo ruwa da takalminta, ta sha, za ta tafi, sai ga kare a bakin rijiyar, shi ma yana leƙa rijiyar yana ta alaman jin kishirwa. Har za ta tafi sai ta ce, "Kai, irin kishirwar da ta matse ni, irin kishin da ya dame ni, har ya takura ni na shiga rijiya na ɗebo ruwa na ba kaina, ya kamata in koma shi ma karen in ɗebo masa." Sai ta sake komawa rijiyar karo na biyu, ba dan kanta ba, sai dan tausayin wannan karen. Ta je ta sake ciko takalminta da ruwa sau ciki, ta zo ta zuba ma karen nan ya sha. Kare ya ji daɗi a ransa. Wannan tausayin da wannan rahamar da wannan jin kan da ke zuciyar wannan mata, duk da laifin da take aikatawa, sai Allah ta'ala ya fasha kara laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce mata, "Na gode kuma na miki gafara." Shi yasa wasu lokacin man la yarham la yurham, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wata ran ka nuna wani tausayi, ka nuna wani jin kai, ka shiga wani yanayi, duk abin da kai wa Allah sai Allah ya kauda kai, sai ya yafe maka. Shi yasa ake so mutum kada duk abin da kake kakai nisa da Allah, kaka kuskura ku bata da Allah, kakka yadda ka zama abokin rigima ka shine Allah, kakka yadda ka zama abokin batawa ka shine Allah, kakka yadda ka zama abin da Allah ya sa ka shi yafi komai rashin mutunci, rashin amfani a gurinka da rashin muhimmanci. Ka ɗauki duk abin da Allah ya sa ka shine a gaba, shi yafi muhimmanci, shi yafi girma, shi yafi daraja a gurinka, kuma shi kake ƙoƙarin ka fara saukewa. Annabi alaihi salatu wassalam da yake fassara mana wannan aya da Allah ya ce, "Wa qala rabbukum," Allah mahalicinku ya ce, "Ud'uni," ku dai ku ta kirana, "astajib lakum," ni kuma zan amsa muku. "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati," wanda suke girman kai ga barin wato ibadata, kenan ya zama addu'a ibada, addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Dama addinin gaba ɗaya addu'a ne, tunda addu'an nan dai kala biyu ce, ko addu'ar yabawa Allah ko addu'a kai buƙata ga Allah. To ai sai ka yarda da Allah sannan ma zaka kai masa buƙata. Sai ka yarda da Allah sannan zai ce yi sallah ka tashi ka yi, yi azumi ka tashi ka yi, yi zakka ka yi, tafi haji ka tafi. To kuma duk a cikin ibadun nan gaba ɗaya duk akwai girmama Allah. Shi yasa ibadar sai ta zama kala kala. Du'a'ul ibada shine na matakin farko a cikin addu'a, du'a'ul ibada. Ita kuma ibadan nan Allah yana jarabta kare ta ta fuska biyar. Akwai du'a'un qalbiyya, akwai addu'an da ake yin ta a zuci, a zuciyarka ka yadda da Allah, ka yadda akwai Allah, ka yadda da cancantar Allah da bauta, ka yadda da sunan Allah da siffofinsa, ka yadda da duk abin Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, ka yadda da mala'ikun Allah da manzannin Allah da ranar lahira, ka yadda da tafan Allah, ka yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Wannan ibada ce kalbiya, ka dogara ga Allah. Akwai ibada kuma badaniya, addu'a da da gangan jiki ake yin ta, kamar sallah. Tashi kake kai sallah, wata ibada ce da kake yin ta, kana buɗe ta da Allahu Akbar, kana gama ta da Assalamu alaikum. Sai ka yarda da Allah, kana kasuwancinka, kana sana'arka, kana ofishinka, ana taro, a ce Allahu Akbar, ka ce a dakata an kira sallah. Ka je ka saka jikinka, kai ruku'u, kai sujjada, ka ɗago, ka zaman tahiya, kai sallama. Wannan ibada ana kiranta badaniya. Haka azumi ya zo, Allah ya hana ci, ya hana sha, ya hana saduwa da iyali tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, kuma ka gamsu ko a fili ko a ɓoye, ba za ka cin ba, ba za ka shan ba, kuma ba za ka je ma iyalinka ba, saboda kana ganin girman wanda ya saka. Duk irin ranar da ake sai ka ji mutum yana saura dai kaɗan, insha Allah mun kusa kaiwa, Allah ya karɓa mana. Haka Allah zai saka tafaji, ita ibada ce maliya kuma da kuɗinka, a ce an wajabta maka yin zakka, kuma ka yadda za ka yi zakkar. Idan zakka hatsi ce, sai ya kai kwano 300, sai ka fitar da kwano 30, 1 bisa 10. Idan noman rani ne wanda kai kake ba da ruwa da kanka, Sai ka fitar da kwano 15, 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10, an maka ragi. Idan zakka awaki ne, in sun kai 40 sai ka fitar da guda ɗaya. Idan zakkar shanu ne, in sun kai 30 sai ka fitar da guda ɗaya. Idan zakkar raƙuma ne, in sun kai 5 sai ka siyo tunkiya ko rago ko akuya ko ɗan akuya ka bayar. Da haka za ka yi ta bayarwa: 10 ka ba da biyu, rago rago biyu, in sun kai 15 ka ba da uku, in sun kai 20 ka ba, in sun kai 25 ka fara ɗaukan ɗaya a cikin yana bayarwa. Idan zakka ce ta kuɗi, daga nisabin da ya kai sai ka ɗauki 1 bisa 40 ka bayar. To me na takura a wannan? Kuma sau ɗaya a shekara mafi yawansu. In rikazi ne, ka ba da 1 bisa 5, wa fi rikazil khumus. Kuma abin nan da zaka bayar, ɗan uwanka makocinka zaka ba don ka bitar da tiririn hasada da tiririn mugunta da jin haushi. Dan duk wanda ya ga kayi kuɗi, tare kuka taso, abokinka ne, abokin hulɗarka ne, kai sai kai kuɗi, sai ga ato ya aka kai kuɗi shi bai ba, sai ta jin haushi, Allah kawo ta musifa ta faɗa kuɗin. To da ka fitar da zakka ka ce makoci bismillah, alhamdulillah, Allah saka da alheri, kai Allah karo arziki, sai ka ji yana cewa bari shekara mai zuwa, Allah kai mu shekara mai zuwa karɓi zakata. Kaga yanzu ba abokin rigimar ka ba ne, abokin jiran zakka ne. To tunda zakka yake jira, dan Allah ya baku mu samu ne, kaga baka da matsala da shi. Da shekara da ka ce kai ina kake, in ga naka zakkar, shikenan magana ta wuce. In kana bashi zakka sai a zauna lafiya. Ashe Allah da ya fito da zakka, kasancewa ta ibada kuma kasancewa ta taimako ga talakawa, to tana gusar da mugunta da keta da hasada, kuma ibada ce. To saboda wannan ibadar sai ya zama to akwai ibada kuma da za mu ce Allah ina da buƙata kaza ka biya mu. Annabawa suka koya mana wannan, Alqur'ani Allah ya gaya mana. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da Allah ya ce kai ya ci bishiya, kuma jaraba ta faɗa shi ya ci bishiyar, me ya ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da yayi wannan addu'ar sai Allah sai fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alai. Saboda yayi wannan addu'a sai Allah ya amsa masa. Annabi Lut da mutanen garinsa suka lalace, mace na bin mace, namiji na bin namiji, sai addu'a ce rabbi najjini mimma ya'malun, rabbi najjini min alqawmi zalimin. An ce ko yanzu in kaga gari ya lalace, mata na bin mata, maza na bin maza, to ka riƙe wannan addu'a, Allah zai tsare iyalinka, ba za ka samu ɗan luwaɗi da ɗan maɗigo a cikin iyalinka ba in kana addu'ar Annabi Lut, rabbi najjini wa amali wa ahli mimma ya'malun. Allah ka tsare ni, ka tsare min iyalina daga irin taɓargazar da suke. Rabbi najjini min alqawmi zalimin. Allah ka tsare ni daga mutane azzalimai. Da Annabi Ayyuba ciwo ya faɗa masa, dukiyarsa ta ƙare, iyalansa suka ƙare, komai ya ƙare, ya ga fato yanzu fa ba magana kuma wata dabara, sai a koma ga Allah. Da ce rab anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo fa ya kai ciwo kuma ya taba ni, ƴaƴana sun tafi, dukiyata ta tafi, arzikina ya tafi, wa anta arhamur rahimin, na san kai Allah mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce fastajabna lahu, fastajabna lahu wa atainahu ahl wa kashafna ma bihi min dur. Allah ya ce muka amsa masa wannan ciwon, muka ɗauke masa shi, kuma aka dawo masa da ƴaƴansa, aka dawo masa da matansa, aka dawo masa da arzikinsa. Kai sai da aka yi masa ruwan kuɗi. Da a cikin Sahihul Bukhari, yana wanka kawai sai ya ga gwal na zubowa daga sama, kawai sai ya sha mayafinsa yana taɗawa. Allah ya ce Ayub, ba na maka arziki ba? Yace Allah ka min arziki, amma waye baya son ƙari? Annabi Yunus da kifi ya haɗe shi, kai ka san dai ba wata musifa a duniya a ce irin kifi, kana cikin cikin kifi, ba ma a Najeriya kake ko a'a, a cikin kifi kake kara makalla. Ƙarshe kenan. Fanada fi zulumat, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce in banda ya gaya min wannan kalmar, da na ajiye shi a cikin kifin na har alkiyama. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, shi ya ta shan wahala, kifin ma ya ta shan wahala, sai ta zama a haka sai alkiyama ta yi. Walaula annahu kana minal musabbihin la labista fi batnihi ila yawmi yub'asun. Amma Annabi Yunus ya tawassali, wa nada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai na amsa masa, na tseratar da shi daga bakin ciki, wa kadhalika nunjil mu'minina. Kuma mu'mina in kuka yi min irin wannan zan muku wannan. Shi sa aka ce in ka shiga damuwa ka koma gefe ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40, ko a tsaye ko a zaune ko da daddare ko a sujjada, ka karanta ta kafa 40, ka ɗaga hannu ka ce Allah yadda kai wa Yunus ni ma kai mun. Malamai suka ce zaka ga abu mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda a nan an kasa wannan addu'a ta sa kashi uku. Farko kirari wa Allah, ya ce la ilaha illa anta. An gama zikiri ai, afdalu zikiri la, kuma la ilaha illallahu kala kala ce. Akwai ta Allah, shi Allah zai faɗa sai ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana. To wannan ta Allah ce, shi kadai zai iya faɗa wannan la ilaha illa ana, sai dai Allah ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana. To la ilaha mai ƙarshen ta ana, Allah kadai ke iya faɗar ta. Akwai kuma la ilaha illa huwa, Wacce ta zo a cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illallahu, akwai kuma la ilaha illa anta. Kamar kuna magana kai da shi ne. La ilaha illa anta, Allah kai ɗin nan ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ka zo kamar ga ka ga Allah kuna magana ne. Shi yasa la ilaha illa take da ƙarfi. To bayan kayi wannan, sai kuma ka ce subhanaka, Allah na tsaftace ka daga ɗa da mata da farko da ƙarshe da mutuwa da tawaya, duk wani abin da bai kamata a jingina maka ba, Allah na wanke ka daga gare shi. Shine ma'anan subhanaka. Ba maka ce subhanallahi ba, subhanaka. Sannan sai ka ce inni kuntu minaz zalimin, ni fa ba kowa ba ne, ni ɗin nan ma macuci, na ma cuci kaina. Ka nuna Allah ka ce ni kai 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 ne komai, ni ko ba komai ba ne. To Allah ya ce to saurara, zaka ga abu mamaki. Dama Allah baya son ka nuna masa kai wani ne. Shi yasa annabi Adam ma ya ce la ilaha, ce rabbana zalamna zalamna anfusana, Allah na cuci kaina. To Allah yana son ka nuna ka fai laifi, a matsayin mai laifi ka zo masa, ba wani abu kai ba fa, rahamarsa ce kawai zai yafe maka. Allah yana son ka zo masa a haka. Shi yasa wannan ɓangare uku, la ilaha illa anta ɓangare ɗaya, subhanaka ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin ɓangare uku. In ka je wa Allah da wannan ɓangare uku, ba zai dawo da kai ba. Shi yasa Allah ya amsa masa. Da Zakariya ya rasa ɗa, ya ga har ya kai wajen 90, matarsa an ce ta yi wajen 70, ko bari bata taɓa ba. Sai kawai ya ɗaga hannu ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ba fa abin mamaki a gare ka ba ne tsoho ya haihu, tsohuwa ta haihu. To da haka ina son ka bani da a hakan. La tazarni fardan, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. La tazarni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Tun kafin dan ya zo duniya an masa suna. Ba sai an jira liman ya zo ya ce ina raɗa masa su, a'a, Allah ya ce da sunan ɗan da ɗan duk ga su an so sun taho. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Kuma wannan sunan zaɓin Allah ne, ba a taɓa yin wani mutum mai suna Yahaya kafin Yahaya ba. Duk wanda ka ji Yahaya, to bayan Yahayan farko ne, da tare da sunansa. Wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Da haka mahaɗin addu'a da guraren addu'a, yadda Allah yake kara addu'a, farko ka sa ikhlasi, ka yi tawadu'u, ka sa ikhlasi yafi kowanne ƙarfi a cikin sharaɗin addu'a. Ka ji kai ba kowa ba ne, kuma Allah nan da kake roƙo, na farko ya ganka, na farko ya ji ka, na uku yana da abin da kake nema, na huɗu ba shi da rowa, na biyar kaga ya ba wani, na shida yana da kirki, na bakwai in bai baka ba duk duniyar nan ba mai baka. Bahaushe ya ce da kai da kai da kaya duk mallaka wuya ne. To wanda ya je wa Allah da wannan, Allah ba zai koro shi ba. Sannan sai kuma in za ka yi addu'ar, in ka yaba wa Allah sai kai salati ga annabi, to ƙofa ta buɗe. Da annabi ya samu wani a masallaci yana ya Allah ya Allah, ya ce kai kai gaggawa, ba a wa Allah haka kawai ka je ka faɗi buƙata. Ai ko masu sarakuna da masu mulki ba haka ake zuwa ba, sai an ce ya wanda ya fi kowa, ya mai sarki, ya mai sarauta, ya kaza kaza. Sannan sai kuma a ce to mun zo gaisuwa ne. Ai ba faɗin buƙata wata ran. Yaban da kirarin kawai da ake wa masu mulki shi sai sa su ɗauko su bayar. To balle kuma Allah subhanahu wataala in kai masa kirarin nan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan ya ce a kai gaggawa, in za ka yi addu'a ka yabi Allah, kai salati ga annabi, sai kuma ka faɗi buƙatar. To wannan salatin da kai wa annabi da kuma yaban da kai wa Allah shine mabuɗin ƙofar da addu'an za ta shiga. Wani kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari. Sai annabi ya ce na rantse da girman Allah wanda rayuwata take hannunsa, laqad sa'alta Allah bismihil azim allazi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta. Yace na rantse da girman Allah, wannan mutum kawa Allah kirari da sunan da in aka gaya masa su baya maido da buƙata, in an roƙe shi da su baya kin amsawa, in an kira shi da su baya kin amsawa. Sai sahabbai suka ce kai ga ya mana mu haddace mu ma mu kwafe ta. Kai aka cika gari ana ta yin ta. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda, ya Allah ina roƙonka duk yabo ma naka ne, bi anna lakal hamda la ilaha illa anta, kun ga ta shigo, la ilaha illa anta almannan, ya mai baiwa, ya mai alheri, ya wanda baya gajiya da mu, duk bukatun muka kai masa baya koro mu. Ya badi as-samawati wal ard, ya wanda ya kirkiro sama ya kirkiro ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin girma da karamci, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya wadatacce wanda ya tsaya da kansa. As'aluka aljannata, na zo ina maka magiya ka bani aljanna, ina maka magiya ka tsare ni wuta. Shi sa wani sahabi Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk buƙatar da zaka kai, ka fara roƙon aljanna da tsarin wuta, sai ka faɗi ta duniyar. Kaka kuskura ka dinga ya Allah mota ce babu, Allah gida ne babu. A'a, fara cewa Allah ba na aljanna, sannan ka ƙara mun kuma duniyan ma dai in dan fita lafiya. Amma duk sanda aka baka dama ka faɗi duniya kaɗai, to kana cikin ruwa. Minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Mai cewa Allah ban duniya kaɗai, Allah ya ce za mu haɗu da shi a lahira ya ga ba shi da komai. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai mai cewa Allah ban duniya, ba ni lahira, tsare na azaban wuta. Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. To waɗannan suna da nasu rabon na abin da suka tattala. Allah muna tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bismikal azim al a'zam allazi idza du'ita bihi ajabta wa yasulta bihi adaita. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka shiga lamarinmu da na matanmu da na 'ya'yanmu da na ƙasanmu da na shugabanninmu. Ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka ba mu lafiya, ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ka yi mana arziki, ka yi mana wadata a duniya da lahira. Ka ba mu duniya mai kyau Allah, ka ba mu lahira mai kyau Allah, ka tsare mu azaban wuta. Allah masu larura a cikinmu ka yaye musu, masu buƙata Allah ka biya musu, masu baƙin ciki Allah ka yaye musu, masu ‘ya'ya Allah ka ‘ya'yan albarka, masu ‘ya'ya shiryayyu ka ƙara musu shirya, masu kangararru ka shirya musu da su, masu mata ka musu albarka da iyalansu, marasa su ka ba su nagari. Allah wanda suke da jari ka ƙarfafa jarin, wanda ba shi da shi Allah ka ba su, wanda suke da kowace irin damuwa Allah ka shiga lamarinsu ka yaye musu. Allah ka inganta mana tsaro a ƙasar nan, ka inganta mana tattalin arziki, ka inganta mana zaman lafiya, ka inganta mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Allah muna roƙonka da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka da shi, da dukkan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka tsare shi, Allah mu ma ka tsare mu. Da duk bayinka na gari tawassulin da suka yi maka da sunayen da muka sani Allah ka ba mu irin abin da suka roƙe ka na alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da bayinka na gari suka nemi ka tsare su da su na sharri. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.